Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Hakimaini, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Yau za mu shiga littafi na biyar. Idan mai karatu bai manta ba, a littafi na baya mun tsaya inda Boka Rumana ya ɗaukar wa Maluku Saifu alƙawarin ba zai yaƙe shi da ilimin alƙalma ba. Za su yi yaƙi ne da mashi da takobi. In har Maluku Saifi ya kasance a matsayinsa na sadauki. To za mu ci gaba. Yayin da Maluku Saifi ya ji wannan jawabi daga bakin Rumana, sai ji kamar ya sara masa takobi a jikinsa. Nan da na ya hau dokinsa, Burkir Burkul ya kuti ya fito wannan filin daga. Cikin fushi ya zaro takobin Azewa ɗan Barhaya ya ɗauki a kansa, amma shi Rumana ganin Maluku Saifi ya ɗauki a kansa da wannan takobi, sai ya bushe da dariya, yana zaton zai samu nasara a kansa. Suna cikin wannan hali sai ga wata tsawa daga sama mai gigitarwa. Can sai ga Affashata ya dira tsakiyar wannan fili. Yayin da Boka Rumana suka yi ido huɗu da Affashata, nan da nan sai hankalinsa ya tashi, domin ya san wani tsafinsa ko bokancinsa ba shi da tasiri a gare shi a bisa tsarin da Ubangiji ya masa albarkacin sunayen da suke a jikin hannunsa da yake ƙirjinsa. Kafin Affashata ya gama tabbata a doron ƙasa, Rumana ya buɗe bakinsa ya ce, "Katangu bakwai su shiga tsakanina da kai, ya tsinanne cikin aljanu." Nan take katangu guda bakwai suka shiga tsakaninsu. Bayan ya samu nutsuwa daga ɓangaren Affashata, sai juyo wurin Maluku Saifi, inda ya nuna shi da hannunsa yana wasu irin surutai, sannan ya ce da shi, "Kuma ka samu kanka a ƙasa mai tsananin duhu inda rana bata taɓa hudowa a wurin ba." Maluku Saifi yana tsaye sai ji kamar wani abu ya ɗauke shi yana tafiya da shi, ga kuma wani duhu ya lulluɓe shi. Cikin ƙanƙanin lokaci Maluku Saifi ya samu kansa a wani kwari mai tsananin duhu. Al'amarin Affashata kuwa, yayin da ya ga wannan katangu sun shiga tsakaninsa da Boka Rumana, sai ya duba hannunsa da ke tsakiyar ƙirjinsa ya ce, "Don girman sunayen da ke jikinka, ka kece min waɗannan katangu in samu hanyar fita." Nan take waɗannan katangu suka tsage. Affashata ya wunkura zai fito, sai suka yi ido huɗu da Boka Rumana. Nan take Boka Rumana ya gigice, ya sake furta ya ce, "Katangar bakin dutse ta sake shiga tsakanina da kai." Nan da nan katangun nan suka sake shiga tsakanin Boka Rumana da Affashata. Affashata da ya ga katangun nan sun sake masa hijabi tsakaninsa da Rumana, sai ka da baki ya ce, "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ta wuce, amma za mu haɗu a gaba idan lokacin halaka ya yi." Sakamakon ganin wannan hijabi da Affashata yi ya sa ya juyo zuwa inda rundunar Maluku Saifu take. Zuciyarsa tana ta kai kawo a bisa wannan hali Maluku Saifu yake ciki. Wannan shine abin da ya kasance daga al'amarin Affashata. Amma abin da ya wakana daga al'amarin Maluku Saifi, yayin da ya samu kansa a cikin wannan kwari mai duhu, sai bakin ciki ya karu, ya numfasa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, ka yaye min wannan masifa ne da rundunata. Ya Allah, ka hallaka mana wannan fajiri, domin yana so ya daidaita mu saboda kada mu ci gaba da yaɗa addininka." Yana cikin wannan addu'a sai ya fashe da kuka. Yana cikin wannan hali sai wani kyakkyawan saurayi ya bayyana a gabansa, zaune akan wani gado. Bai gushe ba yana kusan toshi har sai da ya zo daura da shi, inda yau Maluku Saifu sallama irin ta addinin Musulunci, shi kuma ya amsa masa. A nan saurayin yau Maluku Saifi nuni da ya hau kan wannan gado. Nan take ko Maluku Saifi ya hau ya zauna. Ya dubi yaron na ya ce da shi, "Ya kai wannan kyakkyawan yaro wanda Allah ya ɗebe min kewa da kai, gaya min sunanka." Yaron ya amsa masa da cewa, "Yanzu ba lokacin wani labari ba ne, mu tafi zuwa abin da yake a gabana." Nan take ya nuna wannan gado da hannunsa, ya tashi da su zuwa sama. Bai zame da su ko ina ba sai ƙofar wani dogon gida wanda katangunsa suka tokare da girgije. Yayin da suka isa ƙofar wannan gida, sai wannan yaro ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, "Ya Zarifatu." A nan wata tattausan murya ta amsa masa da cewa, "Labbaika masoyina." Nan fa Maluku Saifi ya ga an buɗe ƙofar wannan gida, sai hangi wata kyakkyawar budurwa ta tunkaro su. Da zuwan ta gabansu sai ta kada baki ta ce, "Ka zo da Maluku Saifin?" Ya amsa mata da i, ya ƙara da cewa, Wanda ya ba mu labarinsa ya yi gaskiya. Yayin da Maluku Saifu ya ji wannan jawabi daga bakin wannan saurayi, sai mamaki ya kama shi. Kafin ya buɗe bakinsa ya magana, sai Zarifatu ta numfasa ta ƙara da cewa, maza ka tafi da shi wuraren da na nuna maka, ka mallaka masa takobin da aka yi masa alƙawarin mallakarta tun wani lokaci mai nisa da ya wuce. Saurayin nan ya amsa mata da to. Maluku Saifu da wannan saurayi suka sake hawan wannan gado ya tashi da su. Bai zame da su ko ina ba sai wani ƙaton fili. A nan saurayin ya kalli Maluku Saifu ya ce da shi, me ka gani a gabanka? Maluku Saifu ya amsa masa da cewa, na ga wani mulmulallen dutse a gabana. Saurayin ya ce masa, sako mu je gindinsa. Yayin da suka je gaban dutsen sai ya ce Maluku Saifi, ture shi gefe da hannunka na dama. Bayan ya ture shi gefe, sai ga wata matattakala ta bayyana ƙarƙashinsa. Nan fa Maluku Saifi ya nufin zai taka wannan matattakala ya sauka zuwa ƙarshenta. Sai yaron na ya farata ya ce da shi, kar ka taka saboda tarkon da yake tare da ita na halakarwa. Saurara tukun nuna maka yadda za ka yi. Maluku Saifi ya koma baya, yaron ya shige gaba ya taka matattakala ta farko ya tsallake ta biyu. Maluku Saifu na biye da shi. Wata kuma matattakalar idan ya zo kanta sai ya rataya mata wani allon ƙarfe wanda ke da ɗalasamai a jikinsa, sannan ya miƙa ƙafarsa zuwa matattakalar da take gabanta. Haka dai suka yi ta yi har suka kai zuwa ƙarshen wannan matattakala. Da zuwansu ƙarshe sai wata ƙorama ta bayyana a gabansu. Nan fa yaron ya dubi Maluku Saifu ya ce da shi, tabbas kai ne wanda za ka mallaki wannan takobi, domin ba don kai ne za ka mallake ta ba, da wannan ƙorama da ke gabanmu ba za ta bayyana maganta ba. To ka yi duba zuwa gefen wannan ƙoramar, za ka ga wani al'amudu a tsaye. Maluku Saifu ya dubi gefen ƙoramar sai ya ga wani ƙaton al'amudu a tsaye. Saurayin ya sake cewa da shi, je ka gabansa ka tsaya ka hura shi sau uku da iskar da ke bakinka, sannan ka faɗi nasabarka. Kana gama faɗar nasabarka, al'amudin zai juya zuwa ƙwarya hagu. Wata ƙaramar ƙofa za ta buɗe daga jikinsa, ruwan ƙoramar nan gaba ɗaya zai shige cikin wannan al'amudin. Maluku Saifu ya aikata duk abin da wannan saurayi ya umarce shi da shi. Ruwan na gama shiga cikin al'amudin sai matattakala ta bayyana cikinsa. Yaron ya sake shigewa gaba, Maluku Saifu na biye da shi har suka kai ƙarshenta. Da isarsu ƙarshenta sai suka iske wata fada ma'abociyar shimfiɗa da kujeru na alfarma. A tsakiyar fadar sai suka ga wani tafki ƙarami an kewaye bakinsa da wasu ƙananan kujeru, ga kifaye a ciki na ta wasa. Alama da kujerun ga wata akwati ɗaure da sarƙoƙi. Wannan saurayi sai je gaban wannan akwati inda ya umarci Maluku Saifi da ya karanta nasabarsa. Ba musu Maluku Saifi ya karanta. Nan take ko wannan akwatin ta buɗe, sai ga wani farin sanda a cikinta na goran ruwa. Saurayin ya ce masa ya ɗauki wannan sanda ya riƙe shi da hannunsa na dama, ya sanya wannan sandar a cikin tafkin ya karkaɗa shi sau uku. Maluku Saifi ya ɗauki wannan sanda ya aikata da abin da saurayin ya umarce shi. Bayan ya gama karkaɗa wannan sandar a cikin wannan tafki, sai ga wata ƙatuwar dabba ta bayyana a tsakiyar wannan tafki, ɗauke da wani sanda mai kama da takobi a bakinta. Tana gunji, hayaƙi na fita daga hancinta. A nan yaron ya umarci Maluku Saifi da ya karɓi wannan sandan mai kama da takobi da yake bakinta, ya sanya mata wannan sandan a maddin waccan. Nan da nan Maluku Saifi ya duka a gaban wannan dabba inda ya miƙa hannunsa ya ɗauki wannan sanda daga bakinta, ya sanya mata farin sandan nan. A nan ta juya ta koma inda ta fito. Daga nan ne kuma Maluku Saifi da wannan yaro suka fito daga wannan waje bayan sun mayar da komai yadda yake. Fitowar suke da wuya sai suka ga wannan al'amudu ya ɓace kamar bai taɓa kasancewa a wannan wuri ba. Nan fa Maluku Saifi ya cika da mamaki, sannan suka sake hawa kan wannan gado. Kafin gadon ya tafi da su sai Maluku Saifi ya dubi saurayin ya ce da shi, ya kai wannan yaro, ko menene fa'idar wannan sanda mai kama da takobi da muka ɗauko? Yaron ya kada baki ya ce masa, da sannu za ka ga amfaninta idan mun je wani gidan kamar wannan. Nan take ba da ɓata lokaci ba suka hau wannan gado ya tafi da su zuwa wani gida, inda Maluku Saifi ya aiwatar da dukkanin abin da ya aiwatar a gidan farko. Sai dai bambancin al'amari guda ɗaya da ya samu a wannan gida. Al'amarin ku shine ita dabbar wannan gida da ta bayyana a gare shi.
Tana ɗauke da wata gajeriyar takobi fara a bakinta mai ɗauke da wasu ƙananan rubutu a jikinta. Bayan da Maliku Saifu ya karɓi wannan takobi daga bakinta, sai wannan yaro ya miƙa masa wani allo mai ɗalasu mai a jikinsa, inda ya ce masa ya rataya mata shi a wuyanta, ya juyo su tafi. Bayan sun fito daga wannan gida, sai yaron ya ce Maliku Saifi, buɗe bakin wannan sandar ta hannunka, za ka samu gidan takobi a cikinsa. Sai ka sanya ta a cikin gidanta, ka taho mu koma gidan da Zarifa take. Maliku Saifi ya buɗe bakin wannan sanda, ya fito da wani gidan takobi na azurfa mai kyau. Ya sanya takobin a ciki, sannan suka sake hawa wannan gado, ba su zame ko ina ba sai gidan Zarifatu. Da zuwan su ƙofar gidan, saurayin ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, ya Zarifatu, buƙata ta biya. Ta amsa masa da cewa, na gode wa Ubangiji. Nan da nan ta fito zuwa gaban Maliku Saifi, ta duka a gabansa, ta sumbaci hannunsa, ta ce, ya shugabana, kai sani cewa ba za ka iya halaka boka Rumana ba sai da wannan takobi da take hannunka. Kuma ni ɗin nan da kake gani 'yarsa ce. Wannan yaro kuma da kake gani sunansa Zarifu, ɗa ne gurin boka Sakaraka na ƙanin mahaifina. Maliku Saifi ya gyara zamansa cikin farin ciki ya ce, menene dalilin da yasa kika ce ba zan iya kashe mahaifinki ba sai da wannan takobi? Kuma menene dalilin zamanku a wannan gida ku biyu? Zarifatu ta numfasa ta fara bashi labari kamar haka. Ni dai na zama ina matuƙar son ɗan Amina Zarifu, shi ma kuma yana matuƙar sona. Lokacin da mahaifina Rumana ya samu labarin soyayyarmu kuma ya fahimci ta yi matuƙar ƙarfi, sai ya kira shi ya masa tsakani da ni. Ya kuma ya masa kashedi akan idan bai rabu da ni ba zai halaka shi. Sakamakon haka sai ya gina min wannan gida ya zaunar da ni a cikinsa. Shi kuma ya kai shi wani kwari daban ya zaunar da shi a can, ya shiga tsakaninmu da ilimin bokancinsa ta inda ba za mu taɓa haɗuwa da juna ba. Dalilin da ya sa na ce maka mahaifina ba zai mutu ba sai da wannan takobi kuwa shine, ya kai Maliku Saifu, kai sani ita wannan takobi an yi ta ne domin halaka bokaye da matsafa ma'abota sani. Boka Rumana ɗin nan da kake gani babu wani ƙarfi a duniyan nan da zai tasiri a kansa, saboda hijabin da ke tsakaninsa da dukkan wani ƙarfi. An ce malamin da ya sana'anta wannan takobi sunansa Dandana ɗan Barhana, wanda ya daɗe da ficewa a wani zamani mai tsawo. A wata ruwaya kuma an ce tun lokacin Annabi Idris alaihi salam take. Kai a taƙaice dai Allah ne ya san haƙiƙanin asalin wannan takobi. Yayin da mahaifina a cikin bincikensa ya gano cewa babu wani makami a faɗin duniyan nan da zai halaka shi sai wannan takobi kaɗai. Saboda haka ya binciki inda wannan takobi yake, ya gano tana cikin wata taska a Babila. Ya ta ijtihadi sai da ya mallake ta a wurinsa. Ganin ya mallake ta a hannunsa sai ji kamar ya mallaki duniya gaba ɗayanta. A wannan lokaci sai ya baje ƙasa ya bincika, inda a cikin binciken nasa ya ga kai zaka kashe shi kuma da wannan takobi. Sakamakon haka ya gina waɗannan gidaje guda biyu, inda ya ajiye tsurar takobin a gida guda, gidanta kuma a wancan gidan. Saboda sanin da ya cewa ita wannan takobi ba za ta yi amfani a wurin kowa ba sai ka haɗa ta da gidanta. Saboda haka ya sanya tsaro daban-daban a kowanne gida don masu zuwa neman ta. Kuma ka sani ta wannan takobi idan baka haɗa ta da gidanta ba, ba za ta yi wani amfani ba, domin shi kansa gidan nata yana da wani tasiri a gare ta. A nan Zarifatu ta dubi Maliku Saifi wanda yake cike da mamaki, ta murmushi sannan ta ci gaba da cewa, dalilin da yasa na taimake ka ka mallake ta kwashi ne. Yayin da mahaifina ya raba tsakanina da masoyina Zarifu, na kasance a cikin halin kunci da kuka dare da rana. Na zama ina burin masifa ta samu mahaifina. Ina cikin wannan hali ne a wani dare bayan ɓarawo bacci ya ɗauke ni, sai wani hatifi ya min magana cikin baccin inda ya ce da ni, ya Zarifatu, kin daɗe a cikin ɓata, ya kamata ki zamo daga cikin shiryayyu ma'abota alheri. Sai na kada baki na ce da shi, kai kuma waye kai daga cikin mutane? Sai amsa min da cewa ni suna na Shehu Jayada, kuma ina so ki sani mahaifinki ba zai taɓa aurar da ke ba ga ɗan ɗan uwansa Zarihu, domin addininsa bai halatta masa hakan ba. Idan har ku kina so ki auri wannan ɗan uwa naki, sai kin shiga addinin musulunci. Jin ya ambaci masoyina Zarifu sai begensa ya motsa cikin zuciyata, inda na ce da shi, to idan na shiga addinin musulunci wa zai zo min da masoyina Zarifu mu yi aure da shi?
Sai hatifin ya ce, ni zan zo miki da shi. Sai na ƙara cewa da shi, idan abin da ka faɗa gaskiya ne cewar kana da ikon kawo min masoyina, to sanar da ni hanyar da zan bi in shiga cikin addinin musulunci. Nan take ya sanar da ni kalmar shahada na musulunta a hannunsa. Ba tare da wani tsawon lokaci ba ya je kamun masoyina Zarifu, shi ma kuma ya musulunta a hannunsa. Yayin da na ga masoyina Zarifu sai na miƙe tsaye domin tsananin soyayya ta a gare shi. Ne masa sallama ya amsa min, na kuma ba shi labarin musulunta ta. Shi ma ya bani labarin cewa ya musulunta. Sai ne bakance a wannan sa'a inda na ce, in dai ubangijin da ya shirye ni zuwa addinin gaskiya zai haɗa ni da Maliku Saifun nan makashin mahaifina, da na taimake shi ya mallaki takobin da za ta halaka mahaifina, mu kuma jaddada musuluncin mu a gare shi. Bayan na kwanta a daren jiya, sai Shehu Jayad yake min magana ta harshen hatifi da cewa, ga Maliku Saifu can a ƙasa mai duhu inda rana bata taɓa fitowa ba, yana cikin wani hali. Maza idan kin farka ki je ki taimake shi, kuma ki cika alƙawarin da kika yi cewa za ki mallaka masa takobin da zai hallaka mahaifinki da ita. Na amsa masa da cewa na ji na bi. Bayan na farka na kira masoyina Zarifu, na shaida masa duk labarin da Shehu Jayyad ya gaya min a cikin bacci da kuma bigiran da kake. A wannan lokaci na umarce shi da ya hau gado ya taho wurinka, ya ɗauke ka ya je mallaka maka wannan takobi. Bayan na siffanta masa duk yadda zai ya mallaka maka ita. To kaji wannan shine labarinmu da kuma dalilin da ya sa na mallaka maka wannan takobi da take hannunka. Maluku Saifu ya matuƙar farin ciki saboda wannan labari da ya je. Nan take kwa Zarifu da Zarifatu suka ƙara jaddada musuluncinsu a gaban Maluku Saifi. Daga nan ne kuma Zarifatu ta dubi Zarifu ta ce, ya Zarifu, tafi da shugabanmu zuwa saman wannan gida ka zaunar da shi a babban falon nan domin ya huta, mu ci abinci da shi, mu yi hira, domin ku haka Shehu Jiya da ya umarce ni da ne masa. Zarifu ya amsa ya tafi da Maluku Saifi zuwa wannan saman gidan. Bayan sun isa falo sun zauna a tsakiyar wata darduma, ba su gama natsuwa da zama akan darduma ba sai suka ga ƙofa wannan falo an toshe ta. Dukkaninsu suka yi duba zuwa wannan ƙofa su ga wannan abu ne toshe ƙofar, sai suka yi ido huɗu da Boka Romana. Zarifatu da Zarifu suka ɗimoce a bisa ganinsa. Ba komai ne ya fi bakanta Boka Romana rai ba face ganin Zarifu a kusa da yarsa. Cikin fushi ya numfasa ya ce, na rantse da girman abin da nake bautawa, ba za ku tsira daga hannuna ba sai na hallaka ku gaba ɗaya. A ya fara hanhama yana dandama da nufin ya furta wasu kalamai, amma abin mamaki ya kasa furta wata kalma daga bakinsa. Yayin da Zarifatu ta ga bakin mahaifinta a buɗe ya ƙi rufuwa, ga kuma jikinsa na rawar ɗari kamar ana buga masa gangi, nan take ta fahimci ajalin mahaifinta ya zo. Saboda haka sai ta dubi Maliku Saifi ta ce, ya kai sarkin musulunci, maza ka sare kansa da wannan takobi. Cikin ruɗewa Maliku Saifi ya ɗora hannunsa kan takobin Asehu da nufin zai zaro ta ya sare shi da ita. A nan Zarifatu ta yi masa tsawa ta ce masa, ba da wannan takobi nake nufi ba, takobin da na mallaka maka, da ita za ka sare shi. Nan da nan nutsuwa ta zo, Maliku Saifi ya zaro wannan takobi daga gidanta. Yayin da Boka Romana ya dubi wannan takobi da ke hannun Maliku Saifi, ya tabbatar ita ce takobin da za ta iya halaka shi, wadda ya dakwanta a gidajen nan guda biyu. Nan take hankalinsa ya gushe daga jikinsa, ruɗewarsa ta bayyana a fili. Nan da na ya kada baki ya ce, ya sarkin sarakunan wannan zamani, kada ka saurari zancen wannan tsinanne yarinya, domin kuwa yaudarar ka take so ta yi. Kuma ni na zo maka ne da maslaha domin in sanar da kai wani abu. Wato jiya a cikin bacci na Shehu Abdulsalam ya zo min zai ci gaba da jawabi, sai Zarifatu ta fara ta ce Maliku Saifi, kada ka saurari zancensa, domin yaudarar ka yake so yi, saboda ya ga takobin da za ta halaka shi a hannunka. In kuma ka ƙi aikata abin da na umarce ka da shi, za ka jefa kanka a wahala, mu ma kuma ka jefa mu. Yayin da Maliku Saifi ya ji wannan jawabi na Zarifatu, sai ya girgiza takobin sosai har sai da mutuwa ta rarrafe a faɗinta, sannan ya sari tsakiyar kan Boka Rumana da ita. Nan take ya tsarge shi gida biyu, ya faɗi ƙasa yana shure-shure a cikin jini. Zarifatu da ta dubi mahaifinta yana ta shure-shure, sai ta ɗaga sautin muryarta ta ce, madalla da wannan aiki naka ya sarkin sarakunan duniya, Ubangiji ya ma tukwici da gidan aljanna.
Sannan ta duka a gabansa ta sumbaci hannunsa tana cike da farin ciki. Wannan shine abin da ya wakana a wannan waje. Dalilin zuwan Boka Romana wannan gida shine bayan ya jefa Maliku Saifi kwarin nan mai duhu ya koma gida ya kwanta. Sai tunani ya bujuro masa a cikin zuciyarsa cewa wacce irin ɓatan basira ce ta kai shi jefa Maliku Saifi a wannan kwari. Gashi kuma takobin da za ta halaka shi a wannan kwari take. Kuma ya san cewa Maliku Saifi mai takalmin sa'a ne. Kada wani sanadin ya kai shi mallaka wannan takobi. A nan fa hankalinsa ya dugunzuma. Nan take ya miƙe tsaye ya nufi wannan kwari mai duhu inda ya jefa Maliku Saifi. Kafin ya ƙarasa wannan kwari sai biyo ta gidan Zarifatu domin su gaisa. A nan ne kuma ya riski Maliku Saifi har abin da ya gudana ya gudana. Al'amarin su Zarifatu kuwa suna cikin halin farin ciki ne sai ga Boka Rashimu ya shigo wannan gida ɗauke da kan Rumanal Asafar a hannunsa, ɗan uwan Boka Rumanal Azaraka. Da shigowarsa sai ya jefar da wannan kai a gaban Maliku Saifi ya ce, na san da abin da ya wakana a gare ku, don haka ni ma na yi nawa ƙoƙarin na hallaka wannan tsinanne. Na gode wa Ubangiji a bisa samun tsiran da kuka yi. Nan fa Zarifatu ta numfasa ta ce, mun kashe maciji ba mu sare kansa ba. Maliku Saifi ya dube ta ya ce, me kike nufi da wannan magana taki? Zarifatu ta kaɗa baki ta ce, Boka Sakarkana mahaifin Zarifu yana nan da ransa zaune a cikin ɗakin tsafinsa. Saboda haka mu yi maza mu riske shi a ɗakin mu halaka shi kafin ya fito ya biyo sahunmu. Nan fa Maliku Saifi ya girgiza kai ya ce, zancen ki gaskiya ne. Cikin gaggawa Zarifu da Zarifatu suka baro wannan gidan ƙarƙashin jagorancin Boka Rashimu. Suka nufo inda Boka Sakarkana yake. Suka yi sa'a ko yana cikin ɗakin tsafin nasa. Baki ɗaya suka danna kai cikin ɗakin suka shaƙo shi saboda tsoron kar ya karanta wani abu ya kuɓuce daga hannunsu. Zarifatu ta toshe bakinsa suka taho da shi a cikin wannan hali har zuwa gaban Maliku Saifi. Bayan sun tsayar da shi a gabansa sai duka ƙasa da nufin zai gaishe shi. Maliku Saifi ya ce masa, miƙe tsaye. A nan Boka Sakarkana ya miƙe jikinsa na rawa. Maliku Saifi ya ce masa, menene ra'ayinka a bisa shiga addinin Musulunci? Boka Sakarkana ya murmushi sannan ya ce, ya kai wannan adalin shugaba, kai sani cewa na daɗe da karɓar addinin Musulunci shekaru da yawa da suka shuɗe ta hannun babban malaminmu da ake kira da suna Yunan. Amma na zama wannan ɓoye imani na saboda gudun sharrin ɗan uwana Boka Romana. Na tabbatar da cewa zai iya halaka ni. Ko a wancan lokacin sai da Boka Yunan ya nuna Romana cewa ya musulunta. Amma ya ƙi, don haka ya shawarce shi da cewa kar ya yaƙe ka domin ko babu nasara. Amma Boka Romana ya kafe a kansa ya yaƙe ka. Sakamakon haka Boka Yunan ya bar masa jakarsa da kundinsa, inda ya ce masa mai ita zai zo wurinka ya karɓa. Ya ban kwana da mu ya tafi zuwa garin Makka domin ya zauna a can ya ƙarasa rayuwarsa cikin ibada da neman gafarar Ubangiji. Ni kuma na zauna a tare da ɗan uwana wanda nake bi, wato Boka Romana. Na ɓoye imani na a gare shi har Ubangiji ya halaka shi a hannunka. Boka Sakarkana na gama wannan jawabi sai Maliku Saifi ya farin ciki, sannan ya jarraba shi da takobin Asifo ya ga musuluncinsa ingantacce ne. A gabansa Sakarkana ya furta kalmar shahada. Yayin da Zarifu da Zarifatu suka ji ya faɗi kalmar shahada sai suka yi farin ciki, suka rungume shi suna murna. Maliku Saifu ya miƙa masa hannu suka gaisa. Zarifatu ta duka gaban Maliku Saifu ta ce, ya shugabana, kada ka bar wannan gari har sai ka ga abin da zan aikata jama'ar da ke ƙarƙashin mahaifina, domin ni ce yanzu shugabansu. A nan Maliku Saifu ya amince da wannan batu nata. Sannan suka ɗunguma suka shiga cikin garin Boka Rumanal Azaraka. Bayan da suka shiga cikin birnin ne Zarifatu ta hau kan gadon mulkin mahaifinta ta zauna. Maliku Saifu na dama da ita, ta umarci hadiminta da ya kira mata manyan fadawan ubanta ɗaya bayan ɗaya. Dukkan wanda ya zo gabanta sai ta bujuro masa da musulunci. Idan ya karɓi musuluncin sai Maliku Saifin ya jarraba shi da takobin Asifo. Idan ya musulunta ya tsira. Zarifatu bata gushe ba tana bujuro da jama'a ta musulunci, manyansu da ƙanana, mazansu da matansu, har sai da ya zama babu kafiri a cikin wannan birni, dukkansu sun zama musulmi masu kaɗaita Ubangiji. Bayan jama'ar birnin sun juye daga kafirci zuwa musulunci, Zarifatu ta bujuro da Maliku Saifi zaɓaɓɓun ajiyoyin mahaifinta kamar manyan sirrika da dukiya.
Malikul Saifi bai ɗauki komai ba baya ga kundin Boka Romana da kuma jakarsa. Hakika Malikul Saifi ya matuƙar farin cikin samun waɗannan kaya. A ne kalli Zarifatu ya ce, na ɗauki wannan jaka ne da wannan littafi saboda jika na ɗamari yaɗa. A wannan lokaci Malikul Saifi ya umarni da aka masa akwati da allon nan mai fuska bakwai ke ciki. Bayan an kawo masa ita, ya buɗe ta, ya fito da allon, ya goge fuskokin nan guda bakwai. Hadimansa suka bayyana a gabansa, ya kaɗa baki ya ce da su, ku tafi zuwa inda za ku rayu a cikin hutu. Gaba ɗayansu suka haɗa baki suka ce, in dai ka ‘yanta mu daga hidima, to ka goge sunayenmu daga jikin wannan allo da ke hannunka. Jin wannan jawabi da suka yi, Malikul Saifi ya miƙa Boka Rashimu wannan allo, ya ce da shi ya goge sunayensu daga jikinsu. Boka Rashimu ya rinka goge waɗannan sunaye da ɗalasuman da ke jikin wannan allo. Aljanun na ƙaraji da yin sukuwa a kan junansu har aka goge wannan ɗalasumai. Bayan an gama, suka duka gaban Malikul Saifi suka yi godiya a bisa ‘'yan tasu da yi. Sannan suka yi ban kwana da shi da sauran jama'a. Suka juya zuwa ahalinsu suna masu farin ciki da samun ‘'yanci. Bayan sun tafi, Boka Rashimu ya jefa ƙarfen allon a cikin kogi, inda a wannan sa'ar Malikul Saifi ya dubi Boka Sakarƙana ya ce da shi, abinda nake so maka shine, zan gina maka ƙayataccen gida ka zauna a ciki ka ƙarasa sauran rayuwarka kana bautar Allah. Shi kuma ɗanka zan naɗa shi sarki a birninka, in kuma aura masa masoyiyarsa Zarifatu, ita ma in naɗa ta sarauniya a birnin mahaifinta. Haka ko al'amarin ya kasance. Aka gina Boka Sakarƙana gida ya tare a ciki. Malikul Saifi ya ɗaura Zarihu da Zarifatu aure, gami da cika masa alƙawarin da ya yi na naɗa shi sarki, ita kuma sarauniya. Aka yi bikin naɗi gami da shagalin biki tsawon kwanaki 30. Zarihu ya tare da amaryarsa Zarifatu. Gaba ɗayan jama'ar wannan birane suka juye zuwa bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da ya gudana na daga al'amarin Zarihu da Zarifatu.